Annabawa manzanni da yawa, idan mutum ba ya da rabo sai ya haifi annabin Allah manzan Allah, sai ya faɗa da annabin manzan. Ma ya yi haka ai Azara, ko ya ba shi haihuwar ɗa, ɗan ya ƙi musulunta, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi da ɗansa Kan'an. Ko ya sa a zaman duniya mijin annabi matar kafira, ko ba a yi ba? Ko ya sa a zaman duniya matar an mata ƙarfa-ƙarfa ta shiga hannun kafiri, ita kuma mai imani kamar Asiya. Wane ne ba a yi ba? To shin jama'a, yaya aka iya zama sunan mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, lokacin kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai zai duniya ba? To wannan sunan na mahaifin manzon Allah Abdullahi, har duniya ta tashi tun farkonta har ƙarshenta, a ina za a samo naƙasu a sunan?
Abadan.
Wannan kariyar daga waye?
Daga Allah ne.
Bayan wannan ya jama'a, an taɓa jin ko da ɗai wani malamin musulunci tun daga sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka samu shaida aka waro waɗansu na kan gaba, asharatul mubashsharina bil janna, an taɓa jin wanda ya tashi zai yi bayani ya kira sunan mahaifin manzan Allah ya zaga? Ɗaya an taɓa samu? Ɗaya an taɓa samu? Akwai wani mutum da ka taɓa jin ya mayar da wa'azinsa zai kira sunan mahaifin Annabi Ibrahimu ya zaga? A musulmin da an samu haka? To shin idan mutum ya ware manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi ya ce shi kawai darasin da zai ba mutane, yana so ya gaya mutane mahaifin manzan Allah na wuta can a mugun darasinsa, shin to me yake so ya karantar da duniya? Shin a wannan maganar akwai sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaba da gaba ko babu? Wanda ya ƙoƙarin rage darajar manzan Allah daidai da kan aka yi fa, inda yana musulunci yanzu ma musulmin ne? To kun ga tsine waccan da suka kira daga cikin kamun da tawa wasunsu, suka ce ku za su yi wa'azi, za su yi wa'azi, sai su zagi, sai ce za su zagi mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su darasin su ke can. To Allah ya rushe su, Allah ya kunyatar da su. Kuma ku tambayi masu zagin, ku ce ka rantse da Alƙur'ani in ka san girman Alƙur'ani, ba kai sunan shan wiwi ba a ganinku? Ku tambaye shi ya gaya muku saboda Allah. Don Allah ku tambayi mutanen garinsu, baya cikin 'yan shan wiwin garinsu? A ku tambaya, watakila ya rantse da Allah ce a shi baya ciki. In ya ce baya ciki, to na hannu na kuma bi zahiri, sai mu ce to shikenan, ashe baya ciki. Sai mu ce a mun ga haukar taka ta kai ta 'yan wiwin ne, ko bata kai ba? Kai ta wuce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dan wiwi musulmi, dan giya musulmi ba zai mayar da jawabansa zagin mahaifin manzan Allah ba, ba zai yi ba. To shi kuma waye babansa ne? Shi mai zagin mahaifin manzan Allah, shi waye nasa baban? A garinsu wani irin tashe mahaifinsa ya yi na barna har ya gada?
Ya kamata a tambaya. Ko yan tsalle-tsalle, don Allah ku san wanda za ku baiwa kunnuwanku ku ji maganarsa, amma a ciki ku rabu da mai yunkurin sai ya nakasa mahaifin manzan Allah, wai shine darasinsa. Muka Allah ya kare mu, Allah ka ƙara mana kariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, tun kafin zuwan musulunci mushrikan Maka suka kira shi Muhammadul Amin, Muhammad Al-Amin, mai riƙon amana. Shi kuma yana ƙoƙarin ya soki gidan, wai shi ne nasa karatun. A makarantar shaidan ka karanta, kuma in ba wani ikon Allah ba ka halaka. Allah ka kiyaye mu. An tara musulmi kace a tsaya za ka yi ba da darasi, aka yi tsirka, ya ce kace a rikacin naman kirsimati, wai darasinsa kenan. Wa tsaya zai ba da bayani a ci mushen kirsimati. Ta Hausa suka ce kin samu. Da ikon Allah cikinmu ba zai kintsa mushe ba. Da yardar Allah ba za mu goyi bayan cewa Allah uku cikin ɗaya ba har abada. Da ikon Allah ba za a samu bakinmu akan a rufe masallaci ko a rufe musulmi ko a rufe 'yan Najeriya ba. Mu ba bakinmu.